Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 29. Kaina na sunkuyar dan ba zan iya juran irin muguwar hararen da Yemisi ke watso min ba. Kafin gaishe su Yemisi ta ce, dama a wannan karan ke ke barazanar kashe min aure na, sai gashi kuma kin dawo gida. Da Allah in auren shi ke so ki yi, me yasa tun farko ba ku yi auren ba? Me yasa zaki ɗauke tunanin mijina daga gare ni? Kin ci uwa ki Yemisi, ya ta zage ta. Dama dai jira take sai ta hau kuka kawai. Ni kuma so nake in yaba mata magana da za ta sake ingiza ta, amma sai na gaishe da Burodami Debisi da Burodami Kokodin. Kokodin ya ce, tunda kika tafi ba a waya da ke, ya har ramewa ta yi saboda tunanin ko kina lafiya. Haka ma Dada da wani dogon dan uwan ku Hamma, dan duk sanda Dada za ta zo tare suke zuwa. Suna yawan zuwa in banda kwana biyu da basu zo ba muke tunanin ko ba lafiya ba. Gaba na yanke ya faɗi ras jin an ambaci ba lafiya ba. Yanayin aiki ne kuma ni ba waya ma a hannuna shi yasa. Gobe da sassafe nake so dama in wuce jeran. Brodami Debisi ya ce, ki zauna ki huta mana kafin ki tafi. Ya ta ce, gara ta je, ina tunanin da su ko babu lafiya fa. Wannan karon sun jima ba su shigo ba. Gobe ta kama hanya kawai, ki yi sallah sai mu tattaka mu je gidan su uwani kafin Hajiyarta ta riga mu zuwa a ji kunya. To iya, ina faɗa haka na miƙe na fice ɗauke da brush da makilin da ke jakata. Bakina na goge na ɗauro alwala na shigo. Dabino da bagaruwa na jefa a jaka da ruwan zamzam na ƙananun fararen roba na ciro kullun na su iya na ajiye mata. Ga wannan iya, kayan mu suna jirgin kaya ba za su wuce wata guda ba, dan mun yi sare-sare sosai ne. Nan iya ta soma rawa tana shi min albarka. Ai ko wannan dabino sai iya ta shiga aikin kididdiba shi ana kasafta har da maƙota ma. Da haka suka ci gaba da shari'ar Yemisi da ke gabansu. Iya ta lallaɓa ta ta sa Debisi ya bata kuɗin cefane akan da yamma za ta koma. Ina idar da sallah na saka doguwar jallabiya irin baƙin larabawan nan. Ni da iya muka kama hanyar gidan su uwani. A hanya ne take sanar da ni cewar sun je dubo yarana dai aka tabbatar musu wai yaran suna Abuja wajen matar abokin gwadaben. A jiya zuciya na sauke na san ko babu komai za su samu ilimi. Allah shine masani, idaniyata cike take da son ganin 'ya'yana. Amma na san kila yaran nan sai sun girma a kwatanta musu inda nake rayuwa su neme ni. Ina musu fatan samun nasara da dacewa akan dukkan abin da aka ɗaura su akai. In ma karatu in ma sana'a domin dogaro da kai. Daga su har mahaifin nasu ina musu addu'ar samun ɗaukaka. Har a Ka'aba na yi musu wannan addu'ar na jaddada. Da tulin tunani da misalai muka shiga gidansu wani da ke ciki. Ƙannenta duk sun cika gidan da yaran kawunta da ke aure da yaransu. Ah, to yau su yau ku ne a tafe sai kika ga baƙin Larabawa sun sauka, cewar Hajiyan Uwani. Musa wanta yana zaune yana cin bagaruwa ya ce, kaga hajiyoyin ƙannenmu maka kiran Allah sun sha aikin haji da umara har kun gaji. Ga sallar juma'a a masallacin ma'aiki a Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na kalli Uwani da ke cikin ɗakin Hafizu da yaranta suna maƙale da ita. Ido ta kashe mun, ni kuma ne dariya da mu kaɗai muka san fassarar ta. Ai kuwa Musa ya saki ihu. Ihu hu, jibi haƙorin maka yadda yake ƙyalli a bakunan ku. Na Allah ko umarar ku biya mana da Ramadana dai mu je. Ni dai sai dariya nake. Hajiya na gaisar na shige ɗakin da Uwani take, ya kuma suka shige ɗakin Hajiya. Yabo, barkanku da dawowa baƙin Larabawa. Zama ne yaran da suka rufe ni. Safuwan na ɗauka ya girma sosai. Hafizu ina yini, mun same ku lafiya? Lafiya lau sai alkhairi. Kin gani na fi awa nawa ina lallaɓa 'yan rigimar nan amma haƙona ya ƙi kai gaci. Yaran na kalla na ce, Amira kama hannunsu ga 200 ku je ku siyi wara ku zo ku ci. Kafin kayan mu su ƙaraso yarana na siya muku kaya masu kyau da tsada. Har da Hafizu a washe baki. Suna fita sai na dawo da hankali na kan Hafizu. Ina sauraron ka. Yabo kin san kun tafi kun bar ni akan bai fi wata ɗaya ni ma yayi min raguwa in tafi Canada ba. An samu min aikin da bamu san wani iri ba ne. To ko bayan tafiyar ku sai da muka fi wata 4 kafin muka tafi. Tsayewa kwatanta azaba da wahalar da matasa 'yanci rani suke sha a ƙasashen waje ɓata baki ne Iyabo. Abin duk ruɗu ne. Shekara ta 2 a daddafa na dawo da kuɗin da bai taka kara ya karya ba, banda jinyar jiki da na sha. Dawowa take da wuya ina zuwa ƙauyenmu sai mahaifiyata take nuna min Farida ta ce ai an ɗaura aure na da ita. Kin san mutanen ƙauye gani suke wani kuɗi na yi, ni kuma a cikin kuɗin da na zo da shi da ƙyar na ƙuƙuta har da bashi na sai ɗan ƙaramin gida mai ɗakuna 3 rak. Amarya ta tare a ɗaya, ɗayan na zo wajen Hajiya na karɓi yara na suka tare a ciki, ɗayan kuma na kulle mata a matsayin ɗakinta. Shi ne fa ta ƙi fahimta ta, ce take wai ita in sake ta kawai. Yanzu ta yaya zan saki uwar 'ya'yana? Alhaji Iyabo, ki duba zance na saboda Allah ki yi min adalci. Jikina ya yi murus, hankalina sai na ji ya tashi. Lallai in har haka ta faru da Uwani, ni kam ina cikin 12. Uwani duk saboda rufin asirinsu ta tafi wannan ƙasa. Amma jibi abin da ya biyo baya kafin dawowarta. Ina kuma gani da ko kalmar so ya Hamma bai furta min ba. Da ƙyar na yaki tunani na sauke ajiyar zuciya na ce, shikenan Hafizu, za ta dawo ɗakinta amma dole sai dare. Sai dai da yamma ni da Ummi za mu zo mu yi mata jere. Baki ya washe yana dariya ya miƙe, har fa ya kai bakin ƙofa ya dawo. Alhaji Iyabo, ni kuwa kayan naku masu isowa har dila nawa ne? Hararar da uwan ta zabga mishi ce ya sa ya yi firgigit ya fice yana dariya.
Kika ce zan koma Iyabo, ni wallahi da na so in haƙura da Hafizu, duk wannan tatsuniya ce fa yake baki. Dan iska marar mutunci. A uwani, ki koma kan 'ya'yanki, ki riƙe sana'arki, ki kula da kanki da 'ya'yanki. Ki gode ma Allah ba mazinaci Hafizu ya zama ba, kuma ki gode Allah baki mallaka mishi dukiyar da kika sha bakar azaba wajen tara ta ba. Yanzu dai ki taso mu je mu sai kayan ɗaki na gani na faɗi. Harara ta galla min, na yi dariya na ce, za ki bari matar shi ta raina ki ne? Ke da kike hajiya? Uwani, ki yi haƙuri dan Allah, kar ma ki nuna ma kishiyar ki wai kin ji zafin abin da suka aikata miki. To shikenan Iyabo, na ɗauki shawararki, amma sisi na ba zan iya kashewa akan Hafizu ko matar shi ba, wallahi in tsirara za su yi yawo sun daɗe ba su yi ba. Mu je ni dalla. Fitowa muka yi, daidai iya ita ma ta fito. Ina za ku je kuma? Zan raka uwani ta siyo kayan ɗaki ne, da daddare za ta koma gidanta. Hajiya ta taɓa bakinta ta ce, sun gama ta taɓurzar kenan. Ai haƙuri dama dole za a yi daga ƙarshe. Kin dai ga halin maza dai. Wannan ya ishe ki hankali, sai ki tattala dukiyar ki ke abin da zai fishe ki. Inda ke kaɗai kike da Hafizu to yanzu ku biyu ne. Inda 'ya'yanki ne kaɗai 'ya'ya yanzu suna da ɗan uba har da wani cikin. Ni dai jikina sake mutuwa murus yayi, zuciyata sai ta shiga cikin taraddadin abin da ni kaina zan je in tarar a ƙauye. Ni dai har muka isa shagon sai da kayan katako da uwani da ƙannenta mata biyu da suke ta mana biyayya mu ga hajiyoyi. Gado da sif da madubi kawai muka siya, sai labule da makeken kafet mai taushi. Kayan kicin kuwa ɗan tsakura ta yi saboda nan da wata ɗaya kayan mu za su iso. Ni da ƙannenta ne muka wuce gidan, ita kuma ta wuce kasuwar Kurmi don siyayyar kayan mu na mata. Gidan wani irin gantalallen gida ne ginin laka, ko filasta babu a tsakar gidan, datti da shara ta ko ta ina. Hafizun yana zaune a ƙofar ɗakin da ya kasance na uwani. Amarya kuma sai wanki take yi, ga ciki a jikinta, ga yaro a ƙofar barandar ɗakinta a kwance. Hafizu, masu motar kaya suna waje, ka taimaka musu. Amarya barka da gida, na faɗa a tare. Babu yabo babu fallasa ta gaishe mu, ta ci gaba da wankinta. Ni ko ƙare mata kallo na shiga yi tsaf. In ban da abin ɗa namiji, ni dai ban ga ta inda za a haɗa uwani da kishiya irin wannan ba. Ko da yake ita mace duk lalacewarta da ƙauyancinta tana da tata baiwar da Allah ya huwace mata. Dan a hakan sai ta zama zara a zuciyar Hafizu. Shigowar su Hafizu da Sif mai murfi huɗu ce ta sa na dawo hayyacina. Amarya, a ara mana tsintsiya don Allah. Dan murmushin yaƙe ta yi ta ce, wallahi gidan bani da tsintsiya, ni ma da tsumma nake sharar ɗakina. Ai sai na riƙe baki, tsintsiyar laushi ta ₦10 a ce ta gagari yarinya mace. Kuɗi na ciro na ba Ummi na ce a siyo tsintsiyar laushi da ta zabori, sai abin kwashe shara da kwandon shara, ki siyo kwandon shara babba da ƙarami, a siyo omo. Nan da nan Ummi ta je ta siyo da ke layin cike yake da shaguna. Tas muka wanke ɗakin muka koro ruwan tsakar gida. Amarya ta ba mu tsumma muka goge ɗakin. Muka shirya ɗakin amarya tas da taimakon Hafizu. Sai ɓare-ɓare yake har ciwo ya ji garin shigar da madubi. Amaryar shi sai harara take doka mishi. Ummi na sa ta share tsakar gidan ya dawo saiti. Na sa suka wanke ƙazamin ban ɗakin su mai zani da warin masai. Ba mu muka bar gidan ba sai 5 na yamma. Zuwa bayan isha na raka uwani gidanta. Muna shiga ɗakin ta kalli ɗakin ta sharce hawayenta ta ce, Yabo ni kam zan sai gida madaidaici kamar wannan, ni da yarana sai mu koma. A ɗakin nan ta ina zan soma kasuwanci? Ban ga inda zan ajiye dilolina in sun ƙaraso ba. Ni fa Iyabo haƙurin da zan yi a gidan nan na kafin a sama min gida ne in siya. Dafa ta na yi. Uwani, babu laifi don kin yi hakan ma. Ni ma kuma na goyi da bayan ki sai gidan naki ki ware kanki. Ni zan tafi ƙauye gobe da sassafe. In dilar mu ta iso na san zaki karɓo mana ki ajiye min ta a wajenki. Ni kaina jikina yana bani zan je in tarar yayi Hamma ya cika gidan shi da mata. Uwani, gashi Allah ya jarabce ni da tsantsar son shi. Tsaki ta ta ce, ni ba wai Hamma bai cancanci ki so shi ba ne. Ni gani nake kashe rayuwarki kawai zaki in dai Hamma kike son ki aura. A wannan ƙungurmin ƙauyen kike sha'awar rayuwa alhalin na ƙauye suke fitowa birnin Iyabo. Ki yi nazari ki kuma auna Hamma da Salim. Sannan ki yi nazari mai zurfi kafin ki je ki faɗa abin da zai zama miki matsala. Rayuwarki ce, ke ce zaki zauna. Da wannan muka yi sallama na koma gida. Ina dab da shiga gidan wan mahaifina Alfa Kulle don in mishi sallamar gobe zan koma ƙauyenmu, sai na ji muryar Broda Mai da Bisi. Yabo, tun mangariba nake jiran ki a tsakankanin gidajen nan biyu, don na san gobe za ki tafi wajen Hamma. Na yi imani da a ce ya san kin dawo da yanzu yana na niƙe da ke. Cin kishi da jin zafi yake magana. Ni dariya ma ya bani sosai, sai na ɗan dara tukuna kana na ce, to mu shiga in ma Alfa sallama, in mun fito sai mu yi magana. Shi kuma Alfa muna shiga bayan na karanto mishi ina so zan koma ƙauyenmu, kamar jira na yake sai ya ce, ba za mu saka miki idanu ba. Sai kuma ki kawo maganar aure a gaban ki haka nan. Na baki wata 2 ki fito da miji, in baki fitar ba za mu fitar miki. Dan da a ce toye yana da ran shi ma ko Saudiya da kika je ba zai bari ki je ba. Tun kafin jama'a su soma miki wani irin kallo gara ki fitar da mijin aure. Kaina a sauke na ce, insha Allah kafin lokacin yayi zan fitar ba mi. A gidan muka ci abinci a ɗakin Iya Ramata. Kin tuna da wancan gadon da in kun mun laifi ke da Bosi kuke shigewa? Cewar da BC da ya samu saken daga ni sai shi a ɗakin. Dariya kawai ne ina cin amala. Yaya batun aure na da ke ya kwana Iyabo? Tunda Allah ya dawo da ke ya kamata mu yi magana tsayayya.
Raina haɗe na ce, har abada ni da kai ba za mu zama mata da miji ba. Muna nan a matsayin yaya da ƙanwar nan. Na riga na faɗa ma tun kafin in tafi. Ina ni ina haɗa miji da soja. Murmushi ya yi mun har yana gyaɗa kai. Lalle yarinya na bakinki ya buɗe. Ni fa wallahi da gaske nake. Da kin san irin yadda son ki yake nukurkusar zuciyata, na yi imani da tuni kin ceci ran ɗan uwanki. Kallon da na watso mishi ban san na iya ba. A mafarki ban yi zaton zan iya mishi makamancin wannan kallon ba. Amma sai na yi gashi na yi mishi. Hannuna na tsame tsam a abincin na ficewa na bar gidan baki ɗaya. Ko da na shiga, Yemisi na zaune tana zaman jiran mijinta su koma gida. Ban jima da shigowa ba sai gashi. Ko shigowa bai ba cikin ƙailula ya ce ta fito su tafi. Yema iya sallama. Iyabo, wai menene tsakaninki da Hamma? Dan na ga damuwar da yayi akan lamarinki abin yayi yawa. Yafi ƙarfin a ce yan uwantaka ne kawai. Duk sanda Daso za ta zo bayan tafiyar ki da shi ake zuwa. Shi nake son jin, ina fatan ba tallar nono zaki koma yi ba. Ki dawo mai sharar kashin shanu da dafa madara. Ayin abu ne mai daɗi da ba haka ba. Rayuwar matan Fulani daji cike da bauta yake. Matan da yawa da wannan tallar nonon suke ciyar da gida. Su kuma mazan suna bin jeji-jeji suna kiwon shanunsu. Ke irin rayuwar da mahaifiyarki take yi irin ta zaki jefa kanki a ciki? Kwanaki can da Debisi ya je da tarar da Daso ba lafiya, ga ƙaninki Amadu ya dawo daga inda suke fita kula da shanu, ga kuɗi a jikin shi a kai ta asibiti ubansu ya hana. Sai Debisi ne ya dinga jigilar sai mata magani, shi ma a ɓoye ana bata. Irin rayuwar da kike sha'awa kenan ko? Ilahirin jikina sai na ji yana rawa, da ƙyar ne kokowa da harshe na wajen sarrafa shi. Ya ni ba zan yi tallar nono ba, kuma Hamma shi yana fita aiki a birni, masinja ne a ma'aikata, bai dogara da iya kiwon shanu ba. Mijin Baɗo ya fi fita da shanun. Sannan ya isa haka, ki dai yi tunani ki kalli uwarki a matsayin madubi za ki gane me nake nufi. Rayuwar ƙauye sai 'yan ƙauye. Matsawar su ma sun fito ko ziyara don dole suke zuwa. Ta dinga mun kwatance iri da kala. Da waɗannan tunanin gari ya waye da mu. Bayan na yi wanka na yi sallah sai na saɓi akwatina, na yi sallama da mutan gidanmu sai tasha. Motar Adamawa saura mutum uku ta cika. Na yi zamana ina da aikin tunanin yadda rayuwa za ta kasance in na auri Yaya Hamma. Sai wani shashi na zuciyata ya tunasar da ni cewa ai masoyi masoyi ne, in ma a birni in ma a ƙauye. Zaman aure natsuwa ake nema, soyayya babu ruwanta da ɗan birni babu ruwanta da ɗan ƙauye. Ban rufe ku ba, na faɗa muku ni Allahn da ya yi ni in ina son abu idanuna rufewa yake, bana ji ko gani a kan shi. Wannan tunanin sai ya saisaita ni yayin da motar mu ta saita a hanya ita kuma muka yi ta rata ta gudu. Bayan gushewar sakanni, mintuna, awanni sai gani a jere banyo cikin yardar Ubangiji sai dai galabaita da na yi. Hanyar shigowar tana nan inda na barta babu abin da ya canja. Gidan Yafen Dona na nufa kai tsaye da sallama na shiga. Harida kaɗai matar Jatau ce a gidan, ita ma da alama dawowar ta kenan. Jabu Use ke ce a garin maraba da bakin Larabawa. Da kwaɓaɓɓiyar Hausarta ta yi magana. Ni ce Hari, Yafen da bata dawo kallon tallan nono ba ne? Sai na ga fuskarta ta sauya daga murnar gani na zuwa alhini. Yafen ki tana gidanku wajen Baba Daso. Jikinta yayi tsanani sosai yau dan an ce bata san wanda yake kanta ba ma. Daga tsayen na saki akwatina iyaka jaka hannuna da kuɗaɗe na suke ciki na sake mata kyakkyawan riƙo. Sauri sauri gudu gudu na dinga haɗawa da shi, zuciyata tana fat fat har na iso ƙofar gida. Dawowar babban su Baɗo daga kiwo kenan. Yana tsaye yana kora shanu ciki, ni kuma na rakuɓe a gefe ina jiran garken shanun su gama shiga. Mu gaisa in kuma roƙe shi ina son ganin Dada. Ko kallon inda nake bai yi ba har sai da shanun suka gama shigewa ya kalle ni. Kar ma ki ce gidan nan zaki shiga. Na haramta miki shiga cikin gidan nan Bingel. Don haka ki yi maza ki bar wajen nan. A guje wani saurayi ya fito yana faɗin, Baffa Dada za ta mutu, jijjiga take yi. Jin haka ya sa na kutsa kai da gudu cikin gidan da kuma ƙarfi na don idanuna ya rufe sai gani na yi a ɗakin Dada a tsaye. Baffan ya yi yunƙurin hana ni shiga gidan, da ƙarfin tsiya na bangaje shi na yi shigewa ta. Tozali ne da sanyin idanuna yana tallafo kan Dada daga kwancen da take duk ya kiɗime. Wata ajiyar zuciya ya sauke. Adda Jabu, ashe kin dawo. Gashi kin zo kin samu Dada a wani irin mawuyacin hali, rai a hannun Allah. Cewar Baɗo da ta ƙarashe maganarta da kuka. Hannunta na riƙe ni ma ina kuka. Ƙannena suka taho gare ni suna neman kafaɗar da za su ɗaura kansu su yi kukansu. Mijin Baɗo ne ya ce, Amadu ya dole fa a kai Dada asibiti. Ina jin haka na ce, a nemo mota maza za mu kai ta asibiti yanzu. Da sauri na ƙarasa kusa da ita, da ƙyar take jan numfashinta. Ya Hamma yana goge mata fuska da jiƙaƙƙen tsumma dan zazzaɓin jikinta yayi tsanani ainun. Sannu Dada. Carab tana jin muryata Allah cikin ikon sai ta riƙe mayafi na carab kamar wacce za ta gudu. Kukan mu kawai ke tashi a ɗakin har su Amadu ya suka shigo da sauri. Yafen da mahaifiyar Yaya Hamma ta ce, an samu motar ne? An samu Malam Iro zai kai ta a motar shi. Ina fita shi kuma ya kawo kai yana saukewa. Kintsa Dada aka yi bayan mazan sun fita daga ɗakin. Da ni da Baɗo ne muka tarairayo ta jikinmu, su Yafen da na taimakawa har muka fito. Kishiyoyin Dada suka yi ca a kanmu. Ke Baɗo, ba babbanku ya ce kar a kuskura a fitar da ita gidan kowanne mai magani ba? Yafen da tana shace hawaye ta ce, a wannan gaɓar da Yaya Daso take buƙatar taimako ba ma buƙatar yardar mai nagge.
Mu je ku Jabu. Har mun je bakin ƙofar fita muka jiyo Baffa a bayan mu yana cewa, in dai kuka nuna kun fi ni iko da Daso, to in kuka fita da ita a gidan to na sake ta saki ɗaya. Ku kuma Cubu ku wuce cikin gida 'yan gatan uwa. Wani baƙin ciki ne ya dira mun a ƙahon zuciyata, babu shiri na runtse idanuna yayin da hawaye masu zafi suka ta shatato min. Amaduyar da Hamma ne suka amshi Dada suka fice da ita. Yafendona tana kuka ta ce, "Me nage kanka ka cutar ba Daso ba, kuma ka sani sai Allah ya tsayar da ku ya fitar ma da Daso haƙƙin zaluntar ta da kai a rayuwa. Ga gidanka nan, 'ya'yan ma ga ka ga su, ƙila su ne za su zama jarabawarka. Sannan ka shirya tsaf tunda ba kwa aure, dole ka dawo mata da garken shanunta." Da gaggawa muka fita a cikin gidan. Ya Hammani yake kallo, idanun shi sun zama jawur kamar garwashin wuta. Namadi ne ya ce, "Yafendo, ku shigo mu tafi, numfashinta tuni ya ɗauke fa." Bayan a kori kuran nan muka shiga dukkanmu. Badda tana goye da wata fara kyakkyawar yarinya mai gashin Fulani a kanta. Sai dai ita uwar duk ƙazanta da rashin zama a waje ɗaya ya komaɗar da ita. Kaina na soke ƙasa ina ma Dada addu'ar Allah ya bata tsawon rayuwar da za ta ji daɗi ta ci ribar 'ya'ya. Cikin gaggawa muka wuce babban asibitin gwamnati da ke cikin garin Adamawa. Sun so mu tsaya a asibitin Gire, ni kuma na ce mu tafi babban asibiti kawai. Ai kuwa muna shiga na shiga cikin asibitin da hanzari don neman agajin ma'aikatan jinya. Yaya Hamma da Amaduyar kuma suka kinkimo Dada zuwa wani dogon falo. Ma'aikatan jinyar da suka ga mu Fulanin daji ne sai suka banzatar da lamarin mu. Ga Dada ko numfashi ba ta yi. Sai da muka yanki kati muka biya kuɗin gado, kana suka saurare mu. Waɗin mata aka kwantar da Dada, sai dai bata samu gado ba, a katifa aka kwantar da ita. Kasancewar ɗakin cike yake dam da marasa lafiya. Rabi da kwatan majinyatan ɗakin Fulani ne. Wani dattijon likita ne ya zo kan Dada. Duban mu yayi ya ce, "Ku duka yaran majinyaciyar ne?" Yafendo ne ta ce, "Duk yaranta ne, mu kuma ƙannenta ne." Kai ya girgiza ya ce, "Allah sarki, to ku ɗan dakata daga waje zan duba ta, in na gama sai ku dawo ko? Amma za ku iya komawa gida ku ɗebo kayan jinya don na ga jikin mahaifiyar taku da tsanani, riƙe ku za mu yi. Ku taho da bargo babba na rufa don za ta iya jin sanyi cikin dare. Wannan na asibiti ba shi da kauri." Ni da ƙyar nake ɗaga ƙafata saboda yadda na ga halin da Dada take ciki da irin ƙanjamewar da ta yi duk sai na sare. Zama muka yi abincin da aka tanada domin zama, babu mai cewa da kowa komai. Ni da duk doguwar ɗagowar da zan yi sai mun haɗa idanu da ya Hamma. Hankalin shi baki ɗaya yana kaina, ko ƙiftawa baya yi. A tsaye yake yayi tsayuwa irin ta Fulani, irin tsayuwar da suke da ƙafa ɗaya. Ɗayar ƙafar sai su ɗaura ta akan ɗayan. Fararen kaifafan idanun shi sai yawo suke a jikina. "Jabu, yaushe kika dawo? Ya kika baro jama'ar Makka?" Cewar mahaifiyar ya Hamma. "Shekaran jiya jirgin mu ya sauka a Lagos. Jiya muka shigo Kano ya Fendo." "Allah sarki, sai kika dawo kika tarar da Daso cikin jinya. Shekarar ta guda muna ta fama. Hamma shi yayi ta jigilar nemo mata magunguna ƙauye-ƙauye bai taɓa gajiyawa ba. Babu abin da za mu ce da shi sai dai mu ce Allah ya bar zumunci," cewar Yafendo na. Sai na ji zuciyata ta sake nutsewa a so da ƙaunar Yaya Hamma. Wanda zai ma mahaifiyarka wannan hidimar ai dole ka ji ka so shi. Murmushi ne na ce, "Allah sarki Yaya Hamma, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya bar zumunci. Budda ke ma ciwon kika yi? Na ga duk kin fice a hayyacinki." Na tambaye ta cikin kulawa. "A'a, da yanayin canjin rayuwa ne kawai da kuma ciwon Dada." Yaya Amaduriya, wannan ita ce yar mu Adda Jabu. Tana faɗar haka Amaduriya ya rusuna kanshi a ƙasa ya mun sannu da zuwa. Sai murnar gani na yake yi. Ni ma na ji daɗi sosai da na sake kasancewa tare da dangina. Ya Hamma duk wannan magana da ake bai ko tari ba, sai ido kawai da yake ta bin mu da shi. Likitan da ya shiga duba Dada ne ya fito. "Mutum biyu daga cikin yaran Daso su biyo ni a baya." Yafendo sai ta nuna ni, ni da ya Hamma muka bi shi zuwa ofishin shi, ya ba mu wajen zama. "Tun yaushe baiwar Allah nan take cikin wannan halin kuka bar ta a gida sai da ciwo ya cinye jikinta sannan ka kawo mana ita? Ta zo ta mutu a hannunmu ku ɗaura alhakin kisan a kanmu." Ya Hamma ne ya ce, "Dokta, ciwon za ta kai shekara 1.5 haka tana yi, amma a tsaitsaye da yin tsananin shi bai fi watanni 6 ba, sai an ɗaga ta sai an kwantar. Mun yi magungunan gargajiya da yawa, ba haka muka zauna ba." Wannan daktan ya zara tabarau ɗin shi daga idanun shi. Ni kaina jin tsayin lokacin da Dada ta ɗauka tana jinya ya ɗaga min hankali. Tausayinta ya sake ɗarsuwa a zuciyata. Ai sai na fashe da kuka ina salati. "Jabu, ki yi shiru. Ki yi haƙuri, insha Allah Dada za ta tashi. Ƙarshen wahalarta a gidan Baffa ya zo tunda ya rabu da ita. Da ni da ke za mu iya riƙe Dada mu ba ta farin ciki. Dakta, a faɗa mana abin da yake damunta." To abin da yake damunta suna da yawa. Na farko shine hawan jini, dan jininta ya hau. Babban abin da yake damunta cutar rawaya ce. Saboda tsananta da yayi ya haifar mata da ƙuraje a hanjinta, ma'ana ya ci hanjinta sosai. Dole tana buƙatar a yi mata aiki, ciwon kumbari ya ci jikinta sosai. Kun yi sake da yawa. Mama na da tsawon rai ne shi yasa har Allah ya sa ta kawo yanzu da ranta. Ni dai hawaye kawai nake zubarwa na tsantsar tausayin dadana. Baiwar Allah, damo sarkin haƙuri kenan. Ya Hamma ya ce, "To dakta, yanzu me ake buƙata daga ɓangaren mu?" Akwai buƙatar kuɗi, sannan akwai buƙatar ku bata jini a ƙara mata. Da zarar mun gama duk gwaje-gwajen da ya dace, insha Allah za mu sanar da ku lokacin da za a yi mata aikin. Ba zai wuce jibi ba, ku dai ku tanaji kuɗi.
To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.